Shalele na ke ce.
Mawaki.
Ni kaɗai ne, babu wani.
Mawaki.
In akwai na gani mai waƙa.
Ni ma ina ji da kai ɗan gata.
Shalele na ke ce.
Kana jina, mawaƙi? Yanzu duk na ji labarin da ka bani. Amma akwai abin da nake so ka fahimta. Idan yarinyar nan ta hana waƙa, ai bata hana fim ba misali. Tunda da kai ka ce kana son ta. Ka san me zai faru? Akwai wani aboki na, darakta ne shi. Daidai gwargwado yana manyan ayyuka. Abin da zai faru, ina ga zan yi ƙoƙarin haɗa ka da shi. In ya so, idan na haɗa ka da shi, in Allah sa zai taimaka. Dan Allah, abin da nake so da kai, mawaƙi. Dan Allah ka taimaka, kar ka bani kunya.
A haba aboki.
Gayan nan abokina ne, yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncinsa.
Insha
Insha Allahu ta ɓangaren sa za mu samu abin da muke buƙata. Kana ji na?
Okay.
Ka yi haƙuri, dan Allah zan haɗa ka da shi.
A ni zan ƙara jajircewa in ga cewa an samu abin da ake so.
Alhamdulillah. Ka fahimci abin da nake buƙata?
Tunda Dole ne in ƙara dagewa saboda ba na son in rasa soyayya na wannan.
To, ka fahimci abin da nake buƙata.
Na.
Abin da kawai yanzu ya rage, dan Allah ka aiwatar a aikace kamar yadda ka faɗa.
Insha Allah.
Gayan abokina ne, na faɗa maka darakta ne yi babba sosai, yana jagorancin ayyuka kuma ana kallon ayyukansa daidai gwargwado.
To ai ni tuntuni da ka sanar da ni shi, wala da ban ma fara harkar waƙa.
Wannan ba matsala ba ne ba. Ko yanzu ka gane ko?
Na'am.
Bari ma dai kawai just bari in taɓa shi tukuna.
Yana da kyau a kira shi yanzu ma, ni ban ƙi yau a fara fim ɗin ma.
Baka da matsala, na gaya maka abokina ne na kud da kud, tare muka yi karatu da shi.
Allah. Kai.
Tare muka yi karatu, Allah ya sa ya zo ya shiga harkar nan kuma harkar ta karɓe shi hannu biyu. Gaskiya featuring ɗin mutane.
Kila ma yanzu haka yana tare da irin su Ali Gumzar.
Ya yi featuring ɗin mutane nake faɗa maka.
Su Asnanic.
Akwai abubuwa da dama, bari in kira nan ban shi yawwa.
Allah shirye ku, ku faɗa, ku faɗa mu je.
Yawwa, ta shiga.
Okay.
Allah taimaki darakta. Allah taimaki darakta. Akai haba haba. Kwana da yawa. Lafiya ƙalau wallahi. Ya ayyuka fa? Ta fama da jama'a. Ok, masha Allah, lafiya ƙalau wallahi. Dan Allah na ce idan babu damuwa, akwai haɗuwan da nake so mu yi da kai dan ina da wata 'yan magana. Ok, kana gida? Eh, yanzu haka ni ma ina bayan layin ku. Bari to mu gangaro kawai sai yanzu in same ka a gida. Yawwa, na gode. To dan Allah ka ɗan jira ni, kar ka fitan, gani nan zuwa. Eh, ka ɗan jira ni, kar ka fita. Yanzu nan ma ina bayan layin ku, na faɗa ma ina nan daidai gidan Alhaji Yusuf. Eh, ba damuwa, gani nan zuwa, muna tare da wani aboki na ne. Insha Allah. Yawwa. Yanzu abin da zai faru, ka gane, mu gangara tunda yanzu ai babu inda zaka je.
Ko ma da ko wani gurin zane na fasa wallahi.
Alhamdulillah. To yanzu abin da zai faru, shi darakta yana ƙofar gidan shi zaune. Mu ƙara samun same shi, in fara gaya masa abubuwan da ya kamata, daga nan sauran zama sai in bakku da shi ku fahimci juna.
Daga nan mu wuce shi.
Amma dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ka riƙe mutunci, ka riƙe min mutunci na a wurin nan.
Haba abokina. Ai abokina, duk abin da baka tunani zan aikata shi a cikin.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Ka san al'amuran.
Mawaki.
Ni kaɗai ne, babu wani.
Mawaki.
In akwai na gani mai waƙa. Na zamto celebrity. Dan bani ji bani gani. Kan waƙa sai na yi suna, sai na fi Sharifi. Haɗa da bureka. Nazarce wayan ina. Mai waƙa.
Darakta.
Eh, ake ciki Alhaji Nura.
Darakta, mu ƙara gaisa.
Wallahi mu ƙara gaisa.
Mawaki, zauna mana. Zauna mana.
Sai na zauna da ni?
Eh mana, za ka zauna.
Bari mu.
Alhaji Nura.
Darakta, kwana biyu, haɗuwa ta yi wuya.
Wallahi, ko kun yi kuɗi ai.
A kai hawa.
Kai ba ga wani ɗan ajiye gemu ma kake ba, Alhaji Nura.
Kuɗi ku kun yi suna.
Ina, ko kun yi kuɗi wallahi. Salamu alaikum. Ya ayyuka, ya kowa da kowa?
Lafiya ƙalau wallahi. Darakta, na ce da Allah in babu damuwa.
Eh, ina jin ka.
Duk da dai ya kamata a ce wannan magana ce da na fara samun ka haka, Separate, ka gane? Amma dai bana jin ka, na san hanya ne ta taimako, insha Allah ko wani na turo zan samu.
A ba Allah kai kana da wani alfarma ai, Malam Nura.
Na ce in babu damuwa da Allah, wannan da kake kallo mawaki kenan. Abokina ne na kud da kud. Abokina ne na kud da kud, dan ba ma za ka rasa sanin waƙoƙinsa.
A wannan ai akwai wani gidan biki na je na ga inda ake wani
Alhamdulillah, yana bala'in mayan show ne.
Wannan ai zai ɗaukaka mutum nawa dai 'yan yaran na ɗaukaka yanzu nan sun zama iyawa.
Yanzu kana jina, to gaskiya yana ɗan samun tangarɗa da yawa ɓangaren harkokin waƙa. A yanzu abin da nake buƙata, idan babu damuwa, tunda dai har Allah ya sa yana son harkar nan, kuma ku kun fi son wanda zai nuna yin harkar nan zai ajajirta da daɗi da babu daɗi. To irin su ne wa'innan shine a wannan ba sun ce an ɗaga meeting ɗin nan yau ba. Babu damuwa dai, mu ci gaba da magana. Abin da zai faru ba yanzu, dan Allah so nake in babu damuwa ka ɗan rinka fita da shi ayyukan ku har ya ɗan fahimci yadda abin yake. In Allah ya sa ka ga wurin da ya dace da shi, ka fahimta? Idan ka ga inda ya dace da shi, sai ka ɗan rinka
To ai gobe ma muna da wata show ai.
Ke gobe akwai
Ko akwai inda zai tafi.
A kai shi wannan bai da matsala, bai da aikin da ya wuce ko wani burin da ya wuce.
To tsaya, ai ba kai kamata ka yi magana, bari mu ji daga bakin shi, ko ba haka ba? Salamu alaikum. Mawaƙi, ya gajiya?
Abin ni kan dama da na haɗa ku yanzu
Ya jin daɗi? Ya ayyukan?
Wallahi
Kai za ka yi harkar mu kuwa?
Wallahi oga, ni komai zan iya.
To za ka yi gaya mun dalilin da ya sa kake so ka shiga harkar mu?
Eh to, ina son shiga harkan ku na fim saboda sana'a ce. Kuma abu na biyu, kare walakanci da sauransu, kuma abu na uku, tana bani sha'awa. Shi yasa nake son in shiga gaskiya.
Harkar mu gaskiya in gaya ma baran ɓoye ma ba. Ka ga nan ƙiyana nan dutse ne na sha. Wallahi sai ka bi a hankali.
Ta.
Da ka ɗaukaka ba, amma gaskiya bakin mutane na da yawa. Ka ga yanayin sonta wani acting mu da muke yi, da ga an ce mu kaza kaza kaza, duniya ya zo kaza kaza kaza. Ka gane? To dole sai ka yi a hankali.
Wannan ba abun damuwa ba ne darakta. Ni acting ko na mutuwa ne a duniya zan iya yi. In dai zan samu abun da nake so. Ai shi oga abokina ya sani. Nura. Ya riga
A bana jin ka gaskiya, don dalilin ma da yasa na ce bari in haɗa ku kenan ku fahimci junanku, da kuma kai ka fahimci yanayin ayyukan darakta, shi ma darakta ya fahimci menene talent ɗinka, ma'ana menene baiwan da Allah ya ma ɓangaren ire-iren wannan. A waƙa da daidai gwargwado mu mun san kana nishaɗantar da mu, kana yin waƙoƙin da daidai gwargwado mutane suna nishaɗantuwa da su. To amma bisa duba da tangarɗan da aka samu shine nake ganin cewar ya kamata na haɗa ka da darakta, nan ma mu ga irin baiwan da Allah ya maka har zuwa dai a kai ga an cimma gaci. Yanzu abin da zai faru darakta, bugu da ƙari ban gama kai ka ba. Duk abin da za a buƙata na kuɗi ɓangaren wasu ayyuka da suka shafi nashi, tun daga kan farawa, fitar da su da sauransu, duk abin da za a buƙata kar ka nema daga gare shi, ni za ka yi wa magana. Zan ɗauki nauyin
To ban gama ba, gobe akwai tatin da za mu yi ai.
Gobe
In dai bayan da zai tafi kawai zai.
Wannan ba matsala ba ne.
Ok, to ba matsala.
Ai oga,
Gobe yana ga za mu fita da misali da yamma dai haka dai, in dai aka tashi zan kira ka.
Ni ko yau ne, ba ma yanzu za a bakin.
A sai gobe akwai inda zan tafi ne sai.
Allah ya kai mu, ni lokaci gobe ma ba zan yi bacci ba saboda ina son in je acting kawai.
Mu irin ku muke so. Ka zama mai jajircewa.
Insha Allah.
To Allah Ubangiji ya shige mana gaba, kuma mawaƙi sai a ƙara dagewa da addu'a da kuma biyayya ga na gaba.
Ni na ɗauke ka a matsayin ɗan uwana dai, kar ka bani kunya ba.
Yau kwana A'a, ina.
Din ka ga celebrity daga sun yi kuɗi ba sa ƙara zuwa wajen mu.
Haba ba ruwan darakta, kar ka damu da wannan.
To.
Ya labarin karenka, Alhaji?
Ai karen nan na gama watan shi 3 ɗan shege.
Ai Allah Allah nake in same ka a ƙofar gida, dan dama da ba zan shiga gidan nan naka ba. Ai gidanka na mai shiga.
Ai na gama akwai wani aboki na Safiya ne, tun da ya mai cizo a ɗowa har yau ya ƙara zuwa gidana, ya ce sai dai mu haɗu a ofis.
Ranar da ya na sha.
Ka gani? Dole sai. Assalamu alaikum.
To, na gode sosai.
Ni dai ba matsala, yanzu nan ma ka ga ma Aminu ma na kira na, da mu je mu ɗan yi wata show.
Allah ya sa mu dace. Abin da zai faru, zan bashi numban ka, kuma ko kuma kai ma zan forward maka numban shi.
Eh, ba matsala.
Abin da yake nan zan tura maka da bayanan numban gaba ɗaya.
To ba matsala, duk inda dai ya faru, duk inda ya kama.
To yanzu mawaƙi, ta ina za mu koma? Dan ni ina so zan bi ta kawo shi ne, na ba da wancan mota.
Okay. To mu bi ta can, ina son biya wajen.
Okay, to shikenan.
Ba matsala, ni ina ganin shiga gida kuwa.
To, na gode sosai.
Babban darakta, Allah kai mu.
Allah a gaishe da madam.
Ba matsala.
A ce ina gaishe da ita, kada kar ma a zo ta ji murya ta ban shigo ba. A gaya mata karen nan in dai ana so ya shigo a sai da Dan karen ku ba police dog ba ne, soja dog ne.
Kai ka san Hajiya dole ta Bari mu shiga.
Kwana da haji.
Wasu wannan gurin wai me yasa suke da ƙarancin ma'aikata ne?
Wallahi ka dai gani.
Ka duba fa, tun ɗazu mun zo mun zanna gurin nan, mun yi oda ka kawo mana abu, abu ya gagara. Ba na son irin wannan abu.
Tun ɗazu kuma jiran mu fa ake. Ka gani muna sauri mu tafi.
Ni ina ne fa gaskiya za mu tashi mu wuce.
Dan ba su ko minti 2 haka mu
Gaskiya haƙuri na kusan
sai mu tashi mu tafi.
Ai ba inda zan same su bayan cikin hotel ɗin.
Number one ke ce, number two ke ce, number three ke ɗin dai ce, babu tamkar ki a
Number one kai ne, number two kai ne, number three kai ɗin nan ne, babu tamkar
Wai dama kuna nan ke? Eh, wannan. Ba garin. Alhaji Abbas.
Kai da na haka ne.
Kawai. Kuna nan kuna ta bala'i.
Waƙoƙin nan naka sun fara tafiya. Wallahi ko sun fara. Kai da ka fara
Sannan wannan fatin da muka je ba kuma waƙoƙinsa ake sakawa a wannan fatin ba.
Wallahi Na yi mamaki wai na ji wani waƙoƙin mawaƙi ake sa a gidan.
Wallahi ni kaina na yi mamaki da wannan.
Wai kai, ka mance da muka yi da baby na ne ala?
Eh, ban mance ba, ina ce wannan maganar ta wuce. Za ka ci gaba da harkar waƙa.
Gaskiya, forget about kawai yarinyar nan, ni yanzu na ba aje harkar waƙa.
Kamar ya? Tsaya da Allah, kada ka bata min.
To ai sai ka tsaya ka saurare ni, ka ji farkon magana
To ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Ko ba ka ba?
Ina jin ka.
Yanzu na yanke shawara, an na je na samu Nura. Na gaya masa komai, Nura kuma ya bani shawara mai ma'ana. Ya ce, to tun da harkar waƙa ta hana ni ba fim ba, zai haɗa ni da aboki ne darakta, kuma gaskiya ya kira wuce a haɗa ni da shi. Na
Da Allah dakata malam, da Allah dakata. Kai yanzu kana nufin mace ta rinjaye ka kenan?
A'a, ba haka ba ne.
Kenan dai kana nufin ka bi magananta.
Ba wai magananta ne.
Haka ne mana, saboda ta ce kowa yana son waƙoƙinka ko ina, because ta ce ba ta son ka da waƙa shine kawai ka je ka ce wai wani za ka kama harkar fim.
Abokina, ka aje magana yarinyar nan, ni waƙa ne.
Gaskiya mawaƙi, wallahi ka bani mamaki. Wallahi ka bani mamaki. Yanzu kana ganin fim ɗin ya fi ma? A'a, ni ka san duk abubuwan kai nikan goya ma baya wasu kuma nikan baka shawara wadda ta dace.
To ai yan fim Eh.
Kana ganin fim ɗin ya fi ma? Allah ya ba da sa'a.
Ko ya kace Malam Abbas?
Ka ji shi ba da Allah.
Gaskiya ni ina ganin akwai ƙwarin gwiwa tattare da ni. Because kaga mun je daraktan ma yana duba ne ya ce lalle zan iya. Sannan kuma ƙari da bugawa ake cewa ko ƙarshe, ya ce gobe akwai aikin da za a yi. Insha Allah.
Daraktan ya gaya ma haka?
Ya ce insha Allah ni ne za a sa
Mawaƙi, bari ka ji, ɗan tsaya ka ji. Ni abin da nake so ka gane, harkar fim ba irin harkar waƙa ba ce wadda za ka tsaya ka bi daki-daki ana ɗora murya, ko ba haka ba? Harkar fim harka ce mai wahala. Kana fahimta na? Domin wannan rolin ɗin da za a baka, ka tabbata tsakanin da Allah yana da matuƙar wahala. Don haka ka tabbata ka bi a hankali ka yi shi da kyau. In ka yi da kyau, to za a dinga nemo ka irin su Ali Nuhu, su Adam A. Zango, su Bashir Mai Shadda.
Daraktan nan ya fi ƙarfin Adam A.
Harkar fim tana da wahala kuma dole sai ya jure.
To, ka gani? To don haka mawaƙi, ka san ni da abin ka ina maka fatan alkhairi domin ina so ka ci gaba.
Amma tun da ya ce
Ko ba haka ba?
Na gode Malam Abbas.
To don haka ka tsaya wajen ba da rolin ɗin nan ka yi abin da ake so.
Na yi tunanin Na'am.
Don haka Allah ya ba da sa'a.
Wallahi Malam Abbas ma ya bani mamaki. Da na yi tunanin yana cikin munafukai na, ashe yanzu shi ma yana
Ba maganan munafunci. Mu ai ka san muna son ci gaba.
Ita ka san Harkar fim dole sai ka samu maƙiya waɗanda Amma fa sai haƙuri da wannan.
Ka san mu kasuwa ita muka yarda da ita. Kai ka ce waƙa, yanzu kuma ka ce fim.
Dan idan ka ce za ka yi
Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
Za ka biya mutane to.
Yanzu am so da tunda ya yanzu dai ba a kawo wakon ba, ina son in je can in samu wani Ina a haba abokina, kar ka damu wallahi akwai.
A'a, ka bari a kawo mana. Ka bari a kawo ma akwai Maltina.
Garo garon 80 ya ishe ni wallahi. Wata rana
Bari a kawo mana.
Ba za ka ware, ba za ka daina rayuwar nan ta kwararo
ba haka ba ne wallahi, lokaci na zuwa.
Allah ya shirya maka kai mawaki. Ɗan iska. Shi wannan an gaya mai cewa harkar fim irin harkar waƙa ce kamar yadda
Gaskiya kam.
Amma to, Idan ya tsaya ya abu mai kyau, lafiya lau, domin mawaƙi ya sanin da ne mai idan yana son abu a rayuwar shi yakan yi fim.
Fim ba haka ba.
Fim shi ma yana ɗaga mutum sosai lokaci dai idan har kana tsayawa ka yi abu mai kyau zai ɗaga ka kyau. Sannan kuma wani lokacin ma dai fim Abin da za ka yi ma na hauka shi ne ma zai burge mutane.
Za ka Mutane sun fi son irin masu barkwanci haka.
Ka gani? To ka gani, wallahi haka abubuwan suke tafiya.
Gaskiya.
Amma dai kawai dai shi kenan, muna mai fata alheri.
Idan ya yi ƙoƙari a harkar fim ɗin, to gaskiya zai iya samun nasara fiye ma da waƙar da ya fara yi.
To ka gani.
Gaskiya ne wannan, kai ma ka yi magana.
Wallahi kuwa, Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.